Warahmatullahi wabarakatuh. Bacin sallama irin ta addinin Musulunci, ina muku lale marhabin tare da mu a cikin shirin ku mai farin jini, shirin Lafiya Jari, wanda tashan Afirka TV 3 mai albarka take kawo muku. Sannan kamar kullum, shirin Lafiya Jari shirin da yake zuwa muku a akwatin talabijin ɗinku a duk mako su ɗaya rana mai kamata yau. Sannan a al'adan shirin yakan zo da baƙi sabbi, likitoci ko masana kiwon lafiya, domin tattaunawa da su dangane da abin da ya shafi lafiyar mu da yadda za mu inganta ta da kuma yadda za mu tattala ta. Alhamdulillahi, bakon nami na yau shine Dr. Muktar Mahmud. Dakta, muna maka barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Ina amsa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Alhamdulillahi, Dakta likita ne a nan asibitin Malam Aminu Kano da ke tarayyar Najeriya a jihar Kano. Alhamdulillahi, likita yana ɓangaren abin da ya shafi Department of Community Health, ma'ana ɓangare ko sashen da ke kula da lafiyan al'umma. Wanda alhamdulillahi maudu'in namu na yau zai tattauna ne dangane da halin da muke ciki a yanzu na canjin yanayi. Ma'ana maudu'in zai mai da hankali ne kan cututtukan da ka iya kawo barazana ga lafiya a irin canjin yanayin da muke ciki na sanyi ko zafi ko abin da ya kama da haka. Wanda maudu'in yana da matuƙar mahimmanci sosai. Zan so wa masu kallon su ƙara matsawa kusa da akwatin talabijin ɗinsu domin yin tambayoyi ga likita, musamman a maudu'in kun ga yana da faɗi, ta yi kila wani ko wata ko iyaye, kila yara na fama da wani abu, kila likita bai taɓa shi ba. So kai tsaye za mu buɗe layukan wayan mu, za su zamto a buɗe, za ku iya shigowa domin tambaya ko neman ƙarin bayani ko neman haske dangane da abin da ya shafi lafiya. Likita, alhamdulillahi, kamar yadda na gabatar da maudu'i, maudu'in a buɗe yake, amma zai mai da hankali ne kan abin da ya shafi cututtukan da ke tasowa ko suke kewaye da canjin yanayi wanda zai iya kawo barazana ga lafiya na ko lafiyar masu kallo. A nan tambaya ta farko a likita, shin wasu cututtuka ne ka iya kawo barazana ko tarnaƙi ga lafiya idan aka ce an samu canjin yanayi?
To, haƙiƙa akwai cututtuka da yawa waɗanda a lokacin in mun shiga irin wannan yanayi na sanyi da ake fama da su.
Na'am. Na'am.
Waɗansu kuma cututtukan dama akwai su a jikin mutum, akwai su a jikin waɗansu marasa lafiya, amma dai sukan yi tsanani idan yanayin sanyi ya zo.
Na'am. Subhanallah.
So daga cikin waɗannan cututtuka akwai, bari mu fara da wanda dai ya fi zama kamar ruwan dare, ko ba haka ba, wanda kowa zai iya kamuwa da shi.
Sananne, ruwan dare ƙwarai da gaske. Na'am.
Kuma dai ba wani abu ba ne ba dai mai tsanani sosai haka, shine mura.
Na'am.
Yawwa, shine kamar ake ce ma common cold.
Masha Allah.
Wanda yake dai abu ne wanda zai yi wahalar gaske a ce yanayin sanyi ya zo har ya fita mutum bai kamu da mura ba ko yaya ne.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
So mura tana ciki, so amma dai tana da ba ta daga cikin cututtuka waɗanda suke da tsanani ko suke wani babban tasiri a jikin mutum.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
So bayan mura ɗin kuma akwai abin da ake ce ma lamoniya.
Na'am.
Eh, shi ne wasu sukan ce ko ciwon haƙarƙari ne ko mene ne, lamoniya dai, zazzaɓin lamoniya ko pneumonia, yauwa, ciwon sanyi, yauwa, wanda yake yawanci wanda ke shafan huhu.
Ciwon sanyi wanda yake alaƙa da ƙashi misali, mutum ya ta cewa yana jin, na'am.
Yauwa, yana shiga.
Subhanallah.
So bari dai mu gama lissafo wasu dai common waɗanda sai, sannan kuma akwai kaman abin da ake ce ma borin jini, allergy da turanci, allergy, wanda yake wasu yana taso masu a lokacin sanyi.
Eh, na'am. Eh, ƙwarai da gaske. Na'am. Na'am.
Sannan kuma akwai ciwon asma.
Na'am.
Yauwa, ciwon asma. Akwai kuma ciwon sikila. Ga masu sikila lokacin sanyi wannan cuta ta fi yi masu tsanani, ta fi yin tasiri a jikinsu a lokacin sanyi.
Subhanallah.
Hakanan kuma masu asma. Yauwa, sannan kuma akwai sauran cututtuka na akwai kuma ciwon ido, wasu wani nau'i na ciwon ido wanda shi ma ya fi tsanani lokacin sanyi. Shi ne wanda ya shafi, shi ma yana da alaƙa da wannan allergy haka, shi ne ake ce ma allergic conjunctivitis.
Na'am.
Yauwa, sannan kuma akwai cututtuka na fata kala kala waɗanda su ma suna iya, akwai waɗanda suke da alaƙa da shi yana wannan yanayi na sanyi, canjin yanayin sanyi, allergic dermatitis, waɗanda wani lokaci lokacin yanayin sanyin nan zai iya sanyawa su yi tsanani.
Canjin yanayi.
Eh, sannan kuma kamar irin faso haka, Shine yawwa, shi ma duk dai yana da alaƙa da cututtuka na fata wanda yana da alaƙa da lokacin sanyi.
Ƙwarai da gaske.
Akwai waɗanda ya fi wanda yanayin jikin nasu haka yake, da lokacin sanyi ya zo za su yi ta fama da shi, wannan wurin ƙafansu ta yi ta tsatsagewa, suna fama da wannan faso haka.
Ƙwarai da gaske.
So waɗannan a kaɗan daga cikin su kenan, kaɗan daga cikin waɗannan cututtuka kenan.
Na'am.
So dukansu suna da akwai alamomin da ake gane su, kuma za su iya akwai alamu, akwai waɗanda sun fi zama sun fi addabar yara ƙanana, akwai waɗanda kuma kowa ma za su iya shafa.
Na'am. Shafa.
Yawwa. So yanzu kamar idan muka ɗauki, bari mu fara da mura wannan.
Eh, ƙwarai da gaske.
Yawwa, so wadda dai kowa dai yawwa, wanda dai abu ne wanda zai yi wahala a ce.
Kusan ni ma tambayan da zan yi kenan, in ce mu ɗauki muran sai mu fara da ita. Na'am.
So ita wannan dai alamunta dai kamar shine tari ko atishawa. Ehe, so wani lokaci kuma za ta ko yoyon hanci, hanci ya riƙa zubar da majina.
To amma likita, ba kafin mai zurfi, idan mutum ya kamu da mura, ita asali me ke kawo mura?
Wani To mura, an kasa abubuwan da suke kawo mura zuwa kamar kashi biyu. Akwai wanda dama yanayin canjin yanayin ne yake kawowa, akwai wanda kuma ƙwayoyin cuta ne suke kawowa, ƙwayoyin halittu waɗanda suke suna da rai amma ba ma ganin su da ido. Suna akwai su nau'i daban-daban, kala-kala. In mutum ya shaƙe su a cikin iska suke yawo.
Na'am.
In mutum ya shaƙe su za su iya zuwa su shiga hanyar iska, hanyar da iska yake bi, hanyar da ake shaƙan numfashi ya je har ga huhu, su kawo masa wannan alamu na mura. So shi kuma dama abin da yake sannan kuma akwai waɗanda kuma shi ba wai ƙwayar cuta ba ce ba, a'a, kawai dai wasu abubuwa ne cikin iskan, cikin yanayin sanyin, a cikin ƙuran nan da iska da ake yi, wanda jikin mutum baya son su.
Subhanallah.
Haka Allah ya halicci wasunmu da zaran jikinsu sun shaƙi wani abu ko kuma ba ta su taɓa wani abu wanda baya so, sai jikin garkuwar jikin mutum ta ɗauka kamar wannan abun baƙon abu ne wanda zai kamar wani ƙwayar halitta ce wadda za ta kawo mashi wannan wata ƙwayar cuta, sai ta yi ƙoƙarin ta yi faɗa da shi.
Barazana, ƙwarai da gaske.
So wannan shine. So wajen ƙoƙarin faɗa da shi ta fitar da shi daga jikin mutum shine sai a yi ƙoƙari mutum ya riƙa atishawa yana tari, wato jiki yana bakin ƙoƙarinsa ne na ƙoƙari ya fitar da wannan abu, wannan baƙon abu da ya shige shi.
Ya fitar. Na'am.
Shine muke ce ma foreign body. Yawwa. So wannan ɗin shine ake ce ma allergy.
Na'am.
Yawwa, wani abu ne wanda kawai ko wani abu waɗansu furanni ƙanana, 'yan ƙanana na itatuwa, tsirrai, bishiyoyi, furanni waɗanda 'yan ƙanana sosai waɗanda ƙila ido ma ba lallai ya gansu ba.
Na'am.
Su shiga cikin ƙura, su haɗu da ƙura wanda mutum zai iya shaƙa, su shiga hanyoyin da iska ke bi, sai jiki ya gansu matsayin baƙi. So a ta fama da tari da sauransu, jiki yana ƙoƙarin ya rabu da su. So shine wannan shine abin da yake kawo wannan allergy. So sannan kuma akwai wanda ƙwayoyin cuta ne kamar bacteria ko kuma virus, waɗanda ƙwayoyin halittu ne wanda ba ma gani.
Na'am.
In sun shiga jikin mutum sai ya shi ma jiki sai ƙoƙarin yana wannan alamu yana son ya fitar da su. Wanda daga cikin alamun bayan tari ko atishawa akwai kuma wani lokaci har zai iya ma zuwa da zazzaɓi da ciwon kai da rashin ƙarfin jiki da dai sauransu, wanda bake dai ba su da ba cuta ba ce ba wadda take ɗaukar lokaci ko ta yi wani babban tasiri ga jikin mutum.
Subhanallah. Na'am.
Ko da mutum ma bai sha magani ba, garkuwar jikin mutum sai ta rabu da shi shikenan. Wani lokaci kuma sai an sha magani, maganin da zai taimaka a yi sauran rabuwa da mutum ya ɗan samu relief ko garkuwar jikin mutum ta ɗan ƙaru, ko ba haka ba.
Na'am.
Wani shi yasa ba abin da na ɗan tuna, ana cewa idan mutum yana mura ya je ya sha, ya ci kamar romon nama haka. So wannan wani abu ne dai a taƙaice wanda zai ƙara ƙarfin garkuwar jikin mutum ta yi ƙoƙari ta yi faɗa da wannan ƙwayoyin halittu wanda mutum sai ko da ma bai sha magani ba.
Eh, ƙwarai da gaske. To likita, da gaske kenan, saboda zaka ji an ce mutum yana mura sai ka ji ai ina jiran farfesu.
Eh, eh, zai iya kasancewa.
Ma'ana a yi wani farfesu ko wani abu mai yaji a kawo a ce a tafiyar da mura.
Yauwa. Eh, so bayanin a likitance shine za mu iya cewa duk wani abu da zai ƙara ƙarfin garkuwar jikin mutum to zai taimaka.
Na'am.
Zai taimaka wajen rabuwa da ire-iren waɗannan matsalolin. Ƙwarai kuwa.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Shine, eh,
To duk da haka mu gama da muran kenan likita, ko mu ɗauki sauran cututtukan?
yauwa. Eh, za mu iya ɗaukan sauran cututtukan mu ɗan kawo alamunsu ɗaya bayan ɗaya.
So kaɗan ko da manya-manyan alamomin dai haka.
Yawwa, so amma duk da haka idan muna tafiya, idan ƙila cuta kaza ta bambanta, kamar yanzu mura, ban san hanyoyin da bacin alamu da mutum da kai bayani zai iya bayyana na atishawa da mura, kaga da alamu ne da mutum zai iya cewa eh, mura ta kama ni.
Ƙwarai kuwa.
So pneumonia, ya bayanin ta kuma?
To ita pneumonia, abin da ake da nufi da pneumonia shine a ciwo ne wanda yake shafan huhun mutum. So akwai, ba wai ya tsaya a sama ba ne ba, akwai hanyar da iska yake bi. Ta fara ne tun daga can bayan bakinsa ta tafi wurin can ba maƙogwaro zan ce ba, hanyar kamar wani pipe ne a gaban maƙogwaro yake, ba a baya. Maƙogwaro wanda yake haɗe abinci yana bayansa, shi kuma yana gaba inda hanyar iskan tana gaba. So in ta je ta yi rasu, ta rasu, ta rabu rabu, kamar itaciya ce, ta rabu nan, ta rabu nan, ta yi rasu daban-daban. Nan wannan iska zai ta rabuwa yana shiga ƙananan hanyoyi har ya isa a zuwa huhu. So idan ta tsaya a sama kawai, shine wannan zai sa a ce mura ne kawai haka nan. Shine ko kuma a ce upper respiratory tract infection. Yauwa, amma idan ta je ƙasa ɗin, ta kai ta ci ta isa ga huhu, shine za ta kawo pneumonia, za ta kawo ma huhun ciwo, wanda in hakan ta faru za a samu tari. Alamunsa shi ma akwai tari mai ɗan wanda ya fi na mura tsanani. Sannan kuma akwai matsalar numfashi, numfashin mutum zai canza, zai riƙa yin haki, har haki ma mutum zai iya yi. Wani lokaci ma in ya tsanani, hakin da sauri da sauri, numfashi sama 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 sama, wani lokaci har ma zai iya buƙatan ƙarin iska idan an kai shi asibiti, har sai a ce sai an ma ƙara masa iska, an sanya masa oxygen. Sannan kuma yana zuwa da zazzaɓi. Yawwa, ko da zai zo da zazzaɓi wannan, yawwa. So wannan shine manyan alamun abin gannan pneumonia in ta shafi huhu kenan. Yawwa, so sannan kuma wannan kenan. Idan kuma muka ɗauki asma ko kuma, yes, in muka ɗauki asma.
To likita, ina kafin mu tafi ga asma, ita pneumonia ya tasirinta ga manya ko ƙanana?
Okay. To.
Duk da a kimiyyance, a ilmance, ya kuke ganin abin na cewa ƙila in an ce mutum yana da pneumonia, ciwon sanyi ne, sanyi ke kawo shi. Musamman kuma lokacin sanyi kamar irin lokaci na yanzu ya fi tasiri ga ƙananan yara. So ban san ya za ka
Eh, haka ne. Eh, haka ne, pneumonia ta fi tasiri ga ƙananan yara.
Na'am.
Dalili kuwa shine don saboda suna da ƙarancin garkuwar jiki. Garkuwar jikinsu, musamman ma yara 'yan ƙasa da shekara 5, garkuwar jikinsu ba ta yi ƙarfi ba sosai. Lokacin nan ne take bunƙasa, ba kamar na manya ba. So da yawa kamar yadda nace, garkuwar jiki shine immunity.
Na'am.
Akwai cututtuka da dama waɗanda mutum ba sai ya sha magani ba, za a iya shiga jikin mutum, garkuwar jikin mutum ta yi faɗa da shi, da wannan ƙwayoyin cuta, ta ci galaba da su, ya warke lafiya lau. Amma su na yara bai yi ƙarfi ba. Don haka so wani abun kuma dole sai an sha magani, ko daga in yayi tsanani ko daga manyan mutane ɗin. So shine dalilin da ya sa ita pneumonia ta fi tsanani, mafi yawan cututtukan nan sun fi tsanani ga ƙananan yara.
Subhanallah.
Yauwa, sun fi tsanani ga ƙananan yara. Shine saboda wannan dalilin.
To amma likita, ita pneumonia nan, bacin zazzaɓi ko tari ko wani abu makamancin haka, akwai kyarma ne a jiki ko jin sanyin ko wasu alamu bacin wanda yake kama da mura misali?
Eh, har wannan ma zai iya kawowa. Eh, amma dai waɗannan dai su ne manyan alamominta.
Na'am.
Sannan kuma wani lokaci ma har za ka iya ganin fili numfashin jikin yaro ya abin gannan ya can a fili, kana ganin haƙarƙarin nasa suna motsawa saboda tsananin abin gannan ɗin, tsananin ciwon da kuma wahala wurin ƙoƙarin yin numfashi da kuma kamar hancinsa da abin gannan da haƙarƙarinsa.
Subhanallah.
Shi yasa wasu suke ce masa ciwon haƙarƙari. Shi za a ga yana motsawa, yana ƙoƙarin ya abin gannan, ya yi numfashi. Sannan kuma ba ina son kuma in tunatar da jama'a cewa ko in faɗakar da jama'a cewa shi ciwon pneumonia ba wai ciwo ba ne ba wanda za a ce in mutum na da shi shikenan ya dawwama da shi.
Na'am.
Saboda wasu suna cewa in sun kai yara asibiti sai su ce ai yana ma da pneumonia.
Na'am.
So saboda haka ba ta daga cikin ciwuka wanda za a ce in ya shiga cikin mutum ba wai shikenan ba zai warke ba.
Ba zai fita ba, ƙila yana nan.
A'a. In an sha magani, an yi amfani da magani wanda ya dace, in sha Allahu za a samu lafiya a warke.
Sai dai illa iyaka dai kuma in waɗannan ƙwayoyin halittu sun sake shiga cikin jikin mutum suka kai ga huhu, to akwai yiwuwan su ƙara kawo masa pneumonia ɗin.
Na'am.
Amma ba wai wani dawwammamen ciwo ba ne wanda za a ce in mutum ya kamu da shi shi kenan ya dawwama a jikin mutum ko da yaushe a ce ai yana da pneumonia. Ƙwarai kuwa.
To likita, shekara 5 sama a ce har a zo matakin matasa da samari da 'yan mata misali, har a zo tsofaffi kenan, ita pneumonia za ta iya kasancewa ga waɗannan shekarun ta riƙa bibiyan mutane?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Eh, ƙwarai kuwa. Ko za ta iya faruwa ga kowane shekara, ga kowane ko a wane mataki na shekara mutum yake za a iya kamuwa da ciwon pneumonia, ba sai yara kaɗai ba. Kuma sannan ita pneumonia ɗin nan akwai wani rabe-rabe nata, an wani nau'i na rarraba ta da aka yi da ake ce ma akwai community acquired, akwai hospital acquired, ma'ana akwai pneumonia wadda mutum zai same ta ne a cikin al'umma, a cikin gari.
Na'am. Na'am.
Wani wanda zai ɗauke ta ga wanda ke da ƙwayoyin halittun da ke kawo pneumonia ɗin, in ya yi tari ko ya atishawa ya shaƙa, shi ma ya samu a cikin gari, cikin al'umma.
Subhanallah.
Ko kuma wadda a cikin asibiti mutum ma zai iya samu. Akwai yiwuwan haka ga wanda yake fama da rashin lafiya, in ba a bi ɗauki matakan kariya ba, so daga asibiti ma mutum zai iya ɗauka. Shi ne ake cewa hospital acquired pneumonia.
Subhanallah.
So wannan shi ne.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri. Duk da haka likita, kafin mu tsallaka ga ciwon da ke shine a mataki na uku, shin akwai wani alaƙa ne ko wani zumunci na ciwo, in zan iya kiran shi misali, da mura da ita pneumonia?
Amin, amin.
Ma'ana zan iya mutane za su iya cewa ƙila idan mutum yana mura shikenan yana pneumonia, ko idan yana pneumonia dole mura za ta dawwama tare da shi. Dan za ka ga wani zubin har manyan za ka ga wani ya ta fama da wata iriyar mura da za ka rasa gangadanta. Ita ba muran kwana ɗaya biyu kamar yadda kai bayani a farko da mutum zai bi matakai ya sha romo ko ya sha yaji ko ya sha citta da wane ne, duk dai ya sallami muran kwana ɗaya biyu wanda gama gari ce misali irin ta. Amma wani za ka ga ta daɗe tare da shi, ya ta faman kaki, yana sosa maƙogwaro. Ya abin yake?
So wannan dai shine tana yiwuwa za mu iya cewa akwai abin da ake ce ma allergy, allergic rhinitis.
Na'am.
So shi wannan mura ce wadda za ta shiga jikin mutum a yi ta fama da ita, a daɗe a daɗe ana fama da ita. So saɓanin wancan common cold wanda in ya zo bayan ɗan lokaci kaɗan ya tafi. Ita shi wannan allergy ɗin, in dai har wannan abu wanda mutum yake shaƙa wanda jikin mutum baya so, borin jini shine wasu ke cewa borin jini. Kwata-kwata jininsa ko in ce jikinsa baya buƙatansa.
Na'am.
In dai har bai kauce ba, za ka ga yana ta fama, yana ta fama da wannan abu. Duk maganin da zai sha, mutane su ta shan magani, su sha wannan, su sha wannan, su sha wannan, amma kuma kada ka ga bai muran ba ta tafi gaba ɗaya ba, bai tafi ba. So irin wannan shine yana da alaƙa da masu yawanci yana da alaƙa da wannan allergy ɗin. Amma pneumonia, ita pneumonia sai ta je tana zuwa can ƙasa ne, ta isa ta tarar da huhu ne.
Subhanallah.
Yauwa. Sannan kuma ita tana zuwa da zazzaɓi, zazzaɓi, tari, canjin numfashi, numfashi ya ƙaru. So waɗannan manyan alamomin ba za a same su a mura ba. A mura ba za a sami common cold, wannan mura kawai ba za a samu canjin numfashi ba, numfashi ya canza, a yi ta numfashi da ƙyar da ƙyar haka. Yauwa. Ko kuma a samu zazzaɓi mai tsanani kamar ba kamar na pneumonia ba.
Na'am.
So wannan shine dai kamar babban bambancin su. Sannan ita mura sama ne, sama hanyoyin iskan nan waɗanda ke sama sama, bai kai can cikin ƙirjin ba, bai kai ga huhu ba.
Na'am.
Can sama dai waɗancan hanyoyin iskan na sama nan ne take tsayawa, ba ta kai har can ƙasa ba.
Na'am, to Allah ya saka da alheri. Likita, kafin dai mu tafi, duk da muna gaba mun kusa kammalawa da muran da pneumonia, ban sani ba mura tana da wani hatsari ne?
Amin, amin.
Ta yiwu ƙila gama garin mutane a ce ai mura ce gabaki ɗaya, ba wani common cold ne misali, da gama garin mura ne kawai mutum ya yi ya warke. Ta yiwu ƙila mu ba mu da ilimin ko masu kallo, shin akwai wani hatsari da take da shi wanda mutum bai mai da hankali akan muran da ke damun shi ba zai iya shiga hatsari na lafiya?
Eh, so abin da ke nan dai, in dai har akwai wannan alaman zazzaɓi, za ta iya kawo haɗari ɗin.
Na'am.
Za ta iya zuwa in dai akwai alamun zazzaɓin nan, musamman zazzaɓi wanda ke na mai tsanani haka, ya kamata mutum ya nemi Ya je asibiti a bincika a gani. Aƙalla dai a duba huhunsa, a duba ƙirjinsa. Akwai abin da suke sanyawa in likitoci ke dubawa, su duba ƙirjinsa, su saurara su ji ko za su ji alamun numfashinsa yana yin numfashi yadda ya kamata daidai. Akwai alamun da za su ji idan har wannan alamar pneumonia ta fara, saboda ita wannan pneumonia ɗin za ta iya farawa kam daga mura mai tsanani daga sama ɗin. In wannan ƙwayoyin halittu suka gangara suka yi ƙasa suka isan ma huhu, to kaga za su kawo pneumonia.
Subhanallah.
So yana da kyau idan dai mutum ya yi mura zuwa wasu 'yan ɗan lokaci, idan dai ya sha magani, tunda akwai magunguna waɗanda tabbas kan ba dole sai an rubuta maka ba, sai likita ya rubuta ba, shine ake cewa over the counter drugs, ba sai likita ya rubuta maka a asibiti ba.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Za ka iya zuwa ka saya dan dai ɗan wani maganin kamar magungunan mura haka da sauransu dai ƙanana, ba wasu manya ba, za ka iya zuwa ka amfani da su. To amma ana ba da shawara cewa in dai ka sha magani wanda ire-iren waɗannan ɗin ka ga ba canji bayan ɗan lokaci kaɗan, ko bayan kwana 2 haka ko bayan kwana 3 ba ka ga canji ba, to ka je asibiti. In an je asibiti za a duba mutum, tunda akwai abubuwan da suke alaƙa da mura sosai da yawa, sai a tabbatar ko akwai wani daga cikinsu wanda ba muran ba ne ba kaɗai.
Ƙwarai da gaske.
Kamar misali pneumonia ɗin, a ji tunda pneumonia ɗin kafin ta yi tsanani sosai, ƙila wannan matsalar numfashin nan sosai bai bayyana ba haka sosai sosai.
Na'am.
Amma dai idan aka sa wannan abu da ake dubawa, akwai abin da ake sa a duba ƙirjin mutum, za a ji in akwai alamun pneumonia ɗin ta fara.
Na'am.
Sannan kuma za a iya tantancewa idan ba asma ba ce ba. Saboda ita ma asma ɗin tana zuwa da irin wannan alamar wadda ta yi kama da mura. Yauwa. Akwai kuma sauran ciwuka dai da yawa kamar tarin TB wanda shi ma ɗin zai iya zuwa da wannan alamar. Shi yasa dai akwai yanayin daɗewa na tari wanda in ya kai kamar sati 2, to shi ma za a fara za ya kamata mutum ya je ya bincika asibiti, a yi masa bincike daban daban, a dudduba shi, a tabbatar in ba asma ba ce ko kuma in ba tarin TB ba ne ba da dai sauransu.
Na'am.
Wanda yake shi duk dukansu suna da kamanceceniya da juna wurin alama.
Ƙwarai da gaske.
Shi yasa zuwa asibitin yana da muhimmanci.
Yana da matuƙar muhimmanci tabbas. Allah ya saka da alheri.
Yauwa.
To likita, ita pneumonia tana da haɗari ne?
Amin, amin.
Musamman ƙila ba sai an faɗa ba ma masu sauraro za su ce ai an ce hunhu. To amma duk da haka a kimiyyance menene hatsarin pneumonia?
Tana da haɗari kam ƙwarai da gaske. Saboda musamman in dai ta yi tsanani, yauwa, in ta yi tsanani za ta iya kawo barazana ga rayuwa tabbas. Tunda aka ce wuri ne wanda ya shafi huhu, za ta iya kawo matsala ga huhun mutum.
Subhanallah.
Ka gani huhun mutum zai iya samun matsala wadda ka ga numfashi da ƙyar da ƙyar idan ba a ɗauki wani mataki na gaugawa ba, mutum zai iya kasancewa iskan da yake shaƙa baya isansa. Huhun ba zai iya ɗaukan iskan da ya kamata ya shaƙa ba sai an mai ƙari, sai an mai ƙarin iska an sanya masa oxygen.
Subhanallah.
To kuma ƙila idan oxygen ɗin ma babu shi ko babu shi a kusa, zai iya kawo barazana ga rayuwar mutum saboda dole ne sai da oxygen ko in sai da wannan iska mutum zai iya rayuwa. To ka ga za a iya rasa rai kenan ta a sakamakon wannan matsala ta pneumonia.
Ƙwarai da gaske. To Allah Ubangiji ya kare. Amma duk da wannan bayanin zai iya shafan ƙanana har zuwa shekarun da duk mutum ya haɗu da wannan jarabawan.
Amin, amin. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, kowace shekara kowane mataki na shekaru zai iya kamuwa da wannan matsala.
Matakin shekara.
Ƙwarai kuwa.
To likita, ana warkewa daga cutar pneumonia koko? Duk da ka fara bayani ɗazu amma mun zo daidai gaɓan, shin ana warkewa?
Ana warkewa, eh, ana warkewa ƙwarai kuwa, ana warkewa.
To alhamdulillah.
In dai an yi amfani da magani wanda ya dace, akwai gwaje-gwaje da ake yi a asibiti a gano wane irin magani ya kamata a amfani da shi, wane irin magani ne wanda zai fi kashe ƙwayan cutan. Ya danganta yauwa, wanda in dai an yi amfani da wanda ya dace, wanda ya abun gannan, to mutum za ya warke gaba ɗaya ya rabu da ita.
Na'am.
Ana warkewa ƙwarai kuwa.
Kenan ba sai an, ba ta ɓangaren da kai bayani ba, over the counter drugs misali. Wannan dole sai an je asibiti an ga likita an yi gwaje-gwaje sannan a san takamaiman ma menene, sannan a san ya za a yi, sai shine za a iya warkewa.
Yes, eh, dole sai an je asibiti. Eh, eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Amma idan mutum ya je ya siya a chemist zai dai ƙila samu abin da ya samu wanda Allah ya ƙaddara mishi.
Haka ne. Eh, eh, sosai ma kuwa.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri. A to likita, mura common cold, mura ita na gama gari.
Amin, amin.
Me ya kamata mutum ya kiyaye domin ya zauna lafiya a mura na matakin farko?
Eh, to abin da ya kamata mutum ya kiyaye shine ya lura da menene yake yawan tayar masa da mura.
Na'am.
Shine murar da ta shafi allergy wanda yake borin jini ma'ana. So sai ya lura da menene kowa da abin da yake lura yana tayar masa.
Kowa ƙwarai da gaske.
Wani idan ya sha ruwan sanyi zai tayar masa da mura.
Ko ba haka ba, jikinsa bai son sanyi, hanyoyin da yake shakan iska ba sa son sanyi yayi tsanani sosai. So sai in ya lura da ruwa ne yake tayar masa da mura, to sai ya ƙoƙari ya rage amfani da ruwan sanyi. Kar yayi amfani da ruwa mai tsananin sanyi sosai, ko kuma in zai iya haƙura da shi ma gaba ɗaya ya haƙura da shi. So sannan kuma wanda ya lura cewa ƙura ce take yawan tayar masa da ita, sai ya ƙoƙari ya riƙa amfani da face mask, wato wannan takunkumi na hanci.
Takunkumin, na'am.
Zai sanya musamman idan ana yanayi kamar na hazo haka da sauransu. Yauwa. So sannan kuma mutum ya riƙa yawan wanke hannunsa akai akai in za a ci abinci a wanke hannu, yauwa, a wanke hannu musamman ma da sabulu ko kuma da hand sanitizer saboda ana ɗauka.
Na'am. Na'am.
Ko ba haka ba, idan wani tana yiwuwa ƙila an gaisa da wani ko an taɓa nan an taɓa nan, wani kuma ya taɓa, akwai kofan ya yi atishawa ko ya yi tari ya sanya hannunsa, akwai kuma ƙwayoyin halittun haka a hannunsa, zai iya in ya taɓa, in ya kuka gaisa da shi da sauransu dai zai iya abin ga.
Ƙwarai da gaske.
Shi yasa ake so a riƙa yawan wanke hannu musamman idan za a ci abinci da dai sauransu. Sannan kuma idan mutum zai yi atishawa ko zai yi tari ya rufe bakinsa.
Na'am.
Yauwa, zai iya amfani da kaman ko wani handkerchief ko kuma bayan hannunsa ko kuma a cikin hannunsa kamar haka ya rufe bakinsa.
Na'am.
Yauwa, abin da ya sa ba a son a yi amfani da hannu, tafin hannu, saboda ai ana gaisawa da jama'a.
Eh, ƙwarai da gaske.
Yauwa, shi yasa aka fi son a yi amfani da gwiwa hannu, cikin gwiwa hannu ko kuma handkerchief haka ko kuma bayan hannu. Yauwa, so shine musamman ma dai cikin gwiwa hannu. Yauwa, so waɗannan su kaɗan kenan.
To Allah ya saka da alheri.
Sannan kuma akwai rigakafi.
Na'am.
Generally tun da ka yi magana akan kariya daga mura, akwai rigakafi kam tabbas wadda ake yi, ko da yake bai cikin ita kanta common cold ɗin mura akwai rigakafin ta, amma dai bai daga cikin waɗanda gwamnati take kawowa kyauta ana yi.
Eh. Eh. Cewa a yi wa mutane.
Eh, yauwa, waɗanda ake yi routine immunization waɗanda ake yi kyauta. Amma dai ita ma akwai rigakafin ire-iren su.
A asibiti.
Eh, akwai wani nau'i nata waɗanda suna da rigakafin su.
Na'am.
Yauwa, so amma sannan kuma kamar ga yara akwai rigakafin pneumonia ga yara da ake yi.
Dama nan nake son in tsallako nan in ce kafin mu zo ga rigakafin, a su ma pneumonia tun da yara kaga yan shekara 5 suna buƙatan kulawa misali sosai.
Yes, eh, ƙwarai kuwa. Ƙwarai, eh, Tabbas.
So waɗannan ababe ne ya kamata musamman iyayenmu mata su lura da shi a canjin yanayin nan, musamman ƙila idan yaro ya taɓa yi ya warke ta tafi, so ƙila ga canjin yanayi, me ya kamata iyayenmu su lura?
Eh, so abin da ya kamata a kiyaye, ko kana nufin abubuwan da ya kamata su kiyaye?
Ƙwarai da gaske.
So shine a ƙoƙari kada a riƙa barin yara suna haɗuwa da sanyin shi kansa, sanyin ya kamar kayan sanyi haka a riƙa sanya musu yanda ya kamata.
Na'am.
Sannan kuma kada a riƙa bari suna wasa da ruwa. Dan ka san yara suna son wasa da ruwa sosai. Kar a bari su fito musamman cikin yanayin sanyi suna wasa da ruwa suna, saboda sanyin zai riƙa abin ganin ɗin sosai. Sannan kuma idan an ga wani yanayi na alama, ai gaggauta zuwa asibiti musamman idan an ga alamun mura wadda ta ɗan ɗauki lokaci ko kuma ta kawo zazzaɓi da kuma canzawan numfashi.
Na'am.
Sai kuma rigakafi. Shi ma yana da matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Ana Hausawa suna cewa rigakafi ya fi magani.
Ƙwarai da gaske.
Yauwa, prevention is better than cure ko. So yana da kyau wannan routine immunization da ake, wannan allurar rigakafi da ake yi ma yara, a yi ƙoƙari ana kai yara a riƙa yi masu. Daga cikin waɗannan allurai na rigakafi akwai ta wani nau'i na pneumonia da ake yi.
Na'am.
Kuma wannan dai kowa ya san kyauta ake yi wannan allura, ba wani abu ne wanda mutum zai abin gannan ba. So wannan zai rage yawan kamuwa da waɗannan matsalolin.
Ƙwarai da gaske.
Ƙwarai kuwa.
To amma ita pneumonia nan a ƙarshe akwai wasu alƙalumma ne da ko masana harkar lafiya misali ƙila take kashewa ko sanadiyyar pneumonia a ce an samu mutane a wuri kaza sun rasa ransu ko wani abu makamancin haka?
Eh, akwai zaza kawai dai zan ce ba zan iya kawo ƙididdiga ta musamman ma ta current one ɗin wanda yake na current zan ce, zan ce kenan na yanzu.
Ƙididdige alƙaluman ba, na'am. Na yanzun.
Yauwa, amma dai akwai wannan ƙididdiga kam tana kawo rasa rayuka musamman ma ƙananan yara sosai da sosai.
Subhanallah. To Allah Ubangiji ya saka da alheri. A likita, to mu garzaya kan borin jini.
To.
Asali ma borin jinin nan sai ka ƙara mana bayanin shi. Me ake nufi da borin jini a likitance?
Ko yanda Bahaushe ya ɗauke ta haka kuka ɗauke ta?
Eh, so shi borin jinin dai suna ne dai, fassara suna dai ne da na Hausa kenan a Hausance. So amma shi wannan abin da ake nufi shine kamar dai da na yi bayani a baya, wani yanayi ne wanda ake samu wanda jikin mutum yake samu ya haɗu da waɗansu abubuwa waɗanda baya so. So wurin ƙoƙarin ya kare kansa, ya kare kansa daga waɗannan abubuwan, to kuma sai ya kawo wata matsala ga jikin mutum.
Subhanallah.
So kamar misali irin akwai wasu 'yan sinadarai da ake saki, wasu sinadarai waɗanda za su kawo garkuwar jiki faɗa da wannan abu, baƙon abu da jiki ya gani, ya lura da shi, yake zaton kamar zai kawo masa barazana. So waɗannan sinadaran su kuma su ne sai su kawo ma mutum waɗannan alamomin na borin jinin. Kamar misali tarin, wani lokaci ƙaiƙayin jiki, wani lokaci ƙaiƙayi a ido.
Subhanallah.
Yawwa, so zai iya shafar sassan jikin mutum daban-daban. Misali idan a hanyoyin iska ne tari, in a ido ne a samu ido ya riƙa yin ja, a yi ta murza ido yana yin ƙaiƙayi. Wani lokaci har ma yana ɗan yin hawaye, yana ruwa.
Subhanallah.
Yawwa, so shine wani lokaci in a fata ne kuma a riƙa jin ƙaiƙayin jiki gaba ɗaya. Wani lokaci ba har wasu ƙuraje su riƙa fitowa, za ka ji wasu suna cewa susa. Ko da yake dai Hausa kowa da irin Hausansa.
Ƙwarai da gaske.
So akwai waɗanda suke cewa to shi ita ma susa ɗin wani nau'i ne na borin jini, allergy, allergic dermatitis, borin jini wanda ya shafi fata.
Subhanallah.
Yawwa, su za su iya bayyana a matsayin ƙuraje duk su fito su yi ruɗu-ruɗu jikin mutum, ka gansu ga su nan yana ƙara susawa, yana jin ƙaiƙayin kuma suna ƙara fitowa. So wannan shine wasu daga cikin alamomin borin jini kenan.
Subhanallah.
So kuma Shi borin jini ɗin wani lokaci yana da alaƙa da akwai ciwuka da dama waɗanda suna da alaƙa da gado, ko ba haka ba?
Kenan likita na'am. Bismillah.
Kamar yadda kamannu na jikin mutum ake gadon su, so shi ma wasu cututtukan za a iya gadon su.
Gadon su.
So borin jini ma yana daga ciki. Akwai wasu nau'ika na borin jini da yawansu waɗanda za su idan a cikin mahaifin mutum ko uwa ko uba ko kuma cikin 'yan uwa ko ƙanne ko yayye haka ko can kakanni, idan wani yana da shi, to akwai yiwuwar mutum ya sai kawai ya samu borin jini. Ba wai wata ƙwayar cuta ce ta zo ta sanya masa ba, ba kuma wani ya goga masa ba. Ka gani? So shi ne wannan. Ana samun haka, amma ba wai ana nufin lallai lallai kuma idan kana da in mahaifinka yana da borin jini ba kai ma sai ka samu, ba lallai ba ne ba. Ya danganta, kamar yadda idan uba ba lallai lallai ba ne ba ya haifi ɗa wanda yake kama da shi. Ba zai iya ɗauko kamannu daga kakanninsa ko wasu can ƙannen uba ko da dai sauransu.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
To haka su ma cututtuka ɗin ana samun haka. Yauwa.
To Allah ya saka da alheri. Likita, a gurguje ko in ce a taƙaice kenan borin jini yayin da mutum ya ga ya kamu ko irin wani alamun sun bayyana kenan akwai wani takamaiman ciwo ko wani abin da ke faruwa a jikin shi da ya kamata ya mai da hankali a kai, kila ko ya iya kaiwa ga likita, ya je ga likita domin a bashi asalin hakikanin abin da ke faruwa kenan.
Na'am, ƙwarai kuwa.
To Allah Ubangiji ya taimake mu. To likita, kai tsaye mu je asma.
To.
Farko tukuna, me kuke nufi da asma?
To. So asma shi ma a asma ban san ya zan fassara ta da Hausa ba, amma dai haka dai ake kiranta asma ɗin kawai.
Sunanta kenan, na'am.
To da turancin ma kuma dai haka take.
Sai bayani ƙwarai da gaske.
Yawwa, so ita ma kamar
Duk da idan an faɗa wani zai iya cewa ai cutan sarƙewar numfashi ko na abu makamancin haka.
yawwa, to kusan haka. Yawwa, kowa dai da irin sunayen da suke kiranta da shi. So asma ita ma kamar wani nau'i ne na borin jinin ita ma, amma babba in ya tsanani sosai. Yawwa, ita ma haka ɗin ne, kamar dai bayanin da na yi na borin jini na za a iya gado ɗin, ita ma asma hakan za a iya faruwa. Yawwa, a wasu abubuwa ne mutum wanda in yanayi ya zo da su wanda mutum baya so, sai su tayar masa da ciwon. So abin da ke faruwa ga asma shine ga mutum mai asma, ga mara lafiya wanda ke da asma, idan ciwon ya taso masa, in wani abu ya shiga cikin hanyoyin iskan wanda bai buƙata, jiki bai son sa, so zai yi ƙoƙarin ya kare jikin daga shigar wannan abun. Misali ƙila wasu 'yan ƙwayoyin, waɗansu 'yan ƙwayoyin furanni ne ƙanana wanda ba a gani cikin iska ko ƙura da dai sauransu, ko kuma ya shaƙi wani abu, warin wani abu wanda bai so, ko ƙamshi ma, tunda za ka ga wani ma turare, wani nau'in turare in ya shaƙe shi yana iya tayar masa da asma, wani kuma hayaƙi, da ya shaƙi hayaƙi ko hayaƙi wannan na girki da ake yi, wasu kuma irin ma ko hayaƙin wannan mosquito coil, wani maganin sauro da ake kunnawa, sai ka ga ya tayar mashi da ita.
Maganin sauron nan.
Ko wani kuma za ka ga wasu ƙwari ne ma musamman waɗanda kawai jikinsa in dai akwai su a wurin, suna da ƙila wani nau'i na wari na musamman wanda jikin zai yi detecting, sai kawai su kamu da wannan attack na asma ya zo masu. So duk wannan dai abubuwan wanda shi jikin baya so, wanda ke normally bai kamata a ce kamar ga wanda bai da asma shi ba wannan ba zai kawo masa ba, normally bai kamata hakan ta faru ba, amma dai ta dalilin wani dai dalili daban wanda zai sanya kawai jikin dai baya son wannan abu. So in ya zo ya shiga a cikin jikin mutum cikin hanyar iska, sai jiki, garkuwar jikin ta ƙoƙarin ta kare shi daga shigar wannan abun, sai hanyoyin iskan su rinƙa rufewa.
Subhanallah.
Ƙananan ƙananan hanyoyin iska sai su riƙa rufewa. To wannan rufewan da suke yi, sai ka ga mutum yana wahala wurin yin numfashi, yana tari. Wato ma'ana shi jiki abun da yi garkuwar jiki abun da take tana ganin ƙoƙari ne take yi ta kare shi, to amma kuma sai dai wata illa tana faruwa gare shi, sai ta hana kuma gaba ɗaya iskan ya shiga, saboda mutum yana buƙatan iska.
Subhanallah. Ƙwarai da gaske.
Yawwa, oxygen da shi ne ake amfani wurin yin abubuwa da dama. Komi, kowane ɓangare na jikin mutum yana buƙatan wannan iska wurin amfanin shi ya aiki yadda ya kamata. So kaga saboda tunda hanya ta rufe tana ƙoƙarin ta hana wannan ƙwayoyin abubuwan da baya so su shiga, so kaga sai mutum ya shiga wani irin mawuyacin yanayi, yana ta ƙoƙarin yana neman iska, yana neman oxygen, ya zai yi, yana tari, ko ba haka ba, tari da wahalar numfashi shine manya-manyan alamunta.
Ƙwarai da gaske.
So hawa ma wani lokaci za ka iya jin wasu wani irin numfashinsa ya canza, yana yin wata irin ƙara kamar ana hura usur haka.
Subhanallah.
Yana wani nishi wanda yana kamar ana hura whistle. Mun gannan. So wannan shine abin da ake nufi da asma, wanda yake ya danganta shi ma akwai, za a iya samun alamomi masu sauƙi kuma za a iya samun alamomi masu tsanani. So in ta yi tsanani sosai, wani lokaci har ma oxygen ɗin akan sa, sannan kuma akan yi amfani da waɗansu magunguna waɗanda za su buɗe wannan hanyoyin iska, mutum ya ci gaba da shaƙar numfashi. Shi yasa idan an je asibiti akwai wani saraci da ake yi wanda magani ne aka yi shi in form of saraci, steam inhalation, a sanya masa a bakinsa da hancinsa, a kunna wata ƴar ƙaramar na'ura wadda za ta riƙa huro wannan magani yana shaƙa.
Hura mashi yana shaƙa.
To wannan maganin abin da yake yi kawai shine yana buɗe hanyoyin iskan ne waɗanda suka daɗe, sai ya riƙa buɗe su, sai numfashi ya dawo daidai, shi kenan sai ya samu lafiya.
Masha Allah.
Sannan kuma a bashi wasu magunguna waɗanda za ta rage, za ta daidaita wannan garkuwar jikin da take ƙoƙarin faɗa da wannan abu, ta daidaita su. Ya zama ta wani mai riƙa amfani da abin gannan. Wani lokaci ma in ta yi tsanani sosai akan ba mutum wannan abubuwa wanda zai riƙa tsotsa, inhaler, wanda zai riƙa tsotsa, wanda shi ma abin nan dai magani ne a ciki aka yi shi matsayin saraci, in ya tsotsa sai wannan maganin ya je ya buɗe hanyoyin iskan ya ci gaba da numfashi yanda ya kamata. To wannan shi ne a taƙaice kenan asma.
To Allah ya saka da alheri. Ya likita, to ita ɗin ma a kowane mataki tun daga yara har manya duka tana shafan kowa?
Ƙwarai kuwa.
Kuma sannan
Eh, akwai har yara suna yin asma, akwai childhood asma, akwai kuma adult, kowanne ba wanda baya iya kamuwa da asma.
amma kuma iri ɗaya ne duka?
Eh, ƙwarai kuwa. Eh, kowanne zai iya kamuwa da asma, da yara ɗin da manya. Ba wanda baya iya kamuwa da asma.
Kuma ana iya gadonta?
Ana iya gadon ta kamar yadda na yi misali da borin jini a sauran duk generally. Tunda ita ma nau'i ne na borin jini ɗin ita ma asma ɗin.
Ƙwarai da gaske da kai bayani.
Ƙwarai kuwa.
To Allah ya saka da alheri. Amma illanta ga yara akwai bambanci ne da illan da take ma manya?
Eh, generally yawanci wannan ai ya fi za ta iya fin illa ga yara, saboda kaga yaro shi musamman waɗanda ba sa magana, ba sanin ciwon kansu suka yi ba, ba su da hankalin da za su ce ai ga alama. Ƙila in babba ne ya san alamominta da ya ji zai iya, ƙila ma yana da inhaler tare da shi ya ɗauko ya tsotsa da su, amma ƙananan yara musamman 'yan ƙasa da shekara 5, kaga ƙila ba su fahimci abin nan ɗin jikinsu ba.
Ƙwarai da gaske.
Yawanci ciwukan yara wasu sai ya yi tsanani ne sannan sai a farga a gane.
Sannan a gane, ƙwarai da gaske.
Shi kuwa babba zai iya magana da ya ji alama ya yi magana ko ya je ya kai kanshi asibiti dai da sauransu. Ƙwarai kuwa.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri. A likita, duk da dai muna tattaɓa dukansu maudu'ai ne masu zaman kansu, amma maudu'in namu ne duka ya tattaro su muke tattaɓa su.
Amin, amin. Gaskiya ne.
Allah Ubangiji ya saka da alheri. To likita, mu gangara kan sikila. Ya abin yake shi kuma da canjin yanayin nan?
Na'am. To ita ma sikila dai a cuta ce wadda ita ma tana da alaƙa da gado ɗin, ta shafi gado. So a Abinda masu sikila, cutar sikila a likitance har yanzu dai babu magani dai wanda yake ko wanda za a iya cewa an rabu da ita. A nan dai ina iya cewa dai kamar a nan Najeriya ko a nan dai area mu dai haka. Yauwa. So abin da ta yadda dai ake yi dai shine dai matakai dai ne ake bi, ana amfani da magunguna waɗanda za su kawo kariya kada ta yi illa ga jikin mutum. Amma dai a rabu da ita gaba ɗaya dai duka haka, gaba ɗaya dai har yanzu dai a nan dai mu nan area mu, yankin nan namu, ba a kai ga kawo gano wannan ba tukun.
Gano ko ta na'am.
Eh, so akwai, amma dai a nan dai mu dai nan yankin namu ba a bangan nan ba, ba za mu ce babu ba, amma dai nan yankin namu matakai dai ne na kariya dai su ne babban abin da ya fi muhimmanci mutane su bi. So ita abin da ke alaƙarta da sanyi, idan sanyi ya zo, abin da ke kawo attack na sikila ga masu sikila, dama dai masu sikila suna da, akwai wanda za a ce yes yana da sikila, amma dai za ka gan shi yana harkokinsa lafiya lau, babu alama, ba alama komai.
Na'am. Na'am.
So shine yauwa, shine ake ce masa stable state. Yauwa, steady state, eh, shi stable ba wani abin gannan. So idan sanyi ya zo, abin da ke faruwa jinin nasa yakan ɗan yi kauri, viscosity ɗin shi yana ƙaruwa.
Na'am.
Yauwa. So idan jini yana kewayawa ko da yaushe cikin hanyoyin jini, akwai ƙananan hanyoyi, akwai manyan hanyoyi. So lokacin sanyi jinin yana tafi gudunsa da viscosity ɗinsa yana ƙaruwa, sai ya riƙa tafiya a yana yayi kauri sosai. In yayi kauri sosai kuma to zai riƙa duddunƙulewa, yana yin alamar sikila ɗin. Dama asalin alamar sikila ɗin yana a Hausance sikil ɗin yana nufin lauje, wani abu da ake amfani da shi wurin girbin kamar gero haka ko maiwa da sauransu.
Subhanallah.
Ya yi alama, wani alama haka ya malƙasa haka sosai jinin wanda yake da ba shape ɗin shi ba haka ya kamata ya kasance ba.
Subhanallah.
In ya shiga wannan yanayin, wannan sanyin ya yi kaurin nan, viscosity ɗin shi yayi yawa, to zai canza shape ɗin shi ya koma haka, ya koma siffar lauje ɗin. To in ya koma haka kuma to ba zai iya wucewa cikin waɗannan hanyoyin da yake bi ba, yana kewayawa ya je kowace gaɓa ta jikin mutum ya ci gaba da amfani yanda ya kamata, gaɓoɓinsa su ta amfani yanda ya kamata.
Subhanallah.
So idan saboda wannan siffan da ya zama sai ya toshe hanyoyin, sai ya kasance wasu ɓangarori na jikin shi jinin ma bai zuwa, bai je masu sosai, bai je masu, yauwa, bai zuwa.
Subhanallah.
Yauwa, saboda haka sannan kuma again idan yayi wannan siffar lauje ɗin sai a riƙa, akwai wasu sinadarai na jikin mutum, akwai wasu, akwai yanayin, akwai wasu sinadarai na jikin mutum, ko in ce akwai wata gaɓa ta jikin mutum wadda in yayi wannan siffan to za ta sai a kashe shi, a ga kamar ma ya zama wani baƙon abu, ba siffar jini ba ce ba da aka san shi, sai ya mutu.
Subhanallah. Subhanallah.
Yauwa, sai a yi mutu, a daddatsa shi ya mutu, shine ake ce mai hemolysis a turanci. Sai ya kasance jinin yana raguwa, yana ƙonewa, ana kashe shi yana ƙonewa, yana ƙonewa, yayi ta raguwa. Wannan shine ta yanda ya sanya suke yawan samun ƙarancin jini.
Subhanallah.
Jininsu yana ɗan lokaci kaɗan sai a ce mutum yana buƙatar ƙarin jini. To saboda ƙonewa da jinin ne yake yawan yi. So sannan kuma kasancewar babu isasshen oxygen, idan hanyar jini ta toshe, jini shine yake ɗaukar wannan iska oxygen ya je kowace gaɓa. Gaɓa tana kowace gaɓar jikin mutum tana buƙatar wannan oxygen, kuma jini shine yake kai mata.
Na'am.
To wannan ƙwayoyin halittun jini kasancewar suna ta rage yawa, ana ƙona su, ba su iya ɗaukar oxygen ɗin su je su kai inda ya kamata. To wannan zai yana daga cikin abin da yake sanyawa su riƙa samun wannan ciwon, ciwo mai tsanani. Duk gaɓoɓinsu da ƙasusuwansu musamman cikin ƙashi su ta fama da ciwo mai tsanani, har ma wani lokaci in ya tsanani su kasa bacci, ba su iya bacci, su ta fama da ciwo.
Subhanallah.
Yauwa, so wannan yana da alaƙa. Sannan kuma za ka ga saboda wannan ƙona jinin nan da ake yi, bayan an ƙona jinin akwai wani abu da za a canza shi ya koma wani dai sinadari, wani sinadari daban wanda shi ke sanyawa za ka ga fitsarinsa shi ma ya canza kala, sai ya koma wani kala, shi ma ya yi wani ja kamar kalar ja.
Subhanallah.
Sannan kuma idonsa shi ma sai ka ga ya yi yellow, ya koma kamar ya yi yellow idan abin ya yi tsanani. So duk waɗannan alamomi ne na masu sikila, za ka ga suna ta fama da wannan. Yauwa, so wannan yana, sannan kuma shi ma yana rage masu ƙarfin garkuwar jiki.
Wanda zai sanya ka ga dandanan sun samu wani ciwo, kamar misali malaria. Yau ga wanda baya da sikila, idan ƙwayar halittar malaria wanda ke kawo malaria ta shiga jikinsa, to ba za ta yi mai tasiri kamar yadda za ta yi wanda ke da sikila ba. To wannan shine dalilin ma da ya sanya, saboda a matakan kariya yadda ake yi wurin treatment ɗin su, wurin kula da lalurar su a asibitoci, ake ba su magunguna kala biyu waɗanda ko da yaushe ana son su dawwama suna amfani da su, ko da ba su samu wannan attack na sikila ɗin ba, ko da yaushe, ko da normal lafiyan su lau, su ta sha saboda su ba su kariya game da malaria. Yauwa, saboda malaria ɗin nan, sauran nan dai akwai shi ko da yaushe.
Ƙwarai da gaske.
Wannan shine yana ɗaya daga cikin manyan manyan cututtukan da cutar da ke addaban mu a nan wannan yanki namu na Afirka, musamman nan Najeriya. So wannan magani zai ba su kariya ko da yaushe, rigakafi ne, za su riƙa shan sa kullum kullum kullum. Sannan kuma akwai maganin da ake amfani da shi, shi ma wanda zai riƙa ƙara musu jini, zai riƙa taimakawa wurin ƙarin jini, saboda kasancewarsu suna jinin su yana saurin lalacewa saboda wannan shape ɗin da yake canzawa ya koma sickle shape ɗin wannan lauje ɗin. So shine sai aka ga ana yawan amfani da shi. So waɗannan wannan shine ke.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Amin.
A daidai kafin mu karkare shirin, zan so likita ya karkare da ciwon sikilan nan.
Yauwa.
Akwai tunda yakan shafi manya da ƙananan yara misali. So tasirin yakan zo iri ɗaya, yadda yaro zai ji, yadda babba zai ji, haka yake? Sannan sai mu karkare da ya batun waraka. Akwai maganinta daga baki ɗaya, koko da yadda ka faɗa magani ne za a yi ta sha har mutum ya ta tafiya da rayuwar shi haka?
So ita sikila ta fi har yanzu ɗin da ta fi tsanani ga yara. Kamar da yadda na yi bayani, sau kasancewa suna da low immunity, jikin nasu bai saba ba, ko ba haka ba, bai saba da ma cutar ba, suna sababbi ga rayuwa. So ta fi kawo masa illa sosai yara. Dan yawanci zaka ga wanda yake da sikila, yaron da yake da sikila yana girma yana girma, waɗannan yawan samun attack ɗin sikila ɗin zai riƙa raguwa. Yana girma yana ragewa, yana saboda jikin yana adapting, yana sabawa da yanayin larura.
Yana sabawa ƙwarai da gaske.
To ta fi tsanani ga yara, kuma sannan ta fi saurin shanye ma yara jini.
Subhanallah.
Ƙwarai kuwa, ta fi saurin shanye su da yawa. In ka je asibitoci, za ka ga musamman ma asibitocin da suke ware wuri na musamman na masu laruran sikila, za a ga cewa yara dai waɗanda ake ma yawan ƙarin jini ta dalilin sikila, yara sun fi yawa fiye da manya. Da wuya ka ga yawanci manya in suka ɗan suka kai kamar shekara 13, 14 ɗin nan suka abin nan, za a ga yawan ƙara musu jini ɗin ya ragu gaskiya, yanayin yawan ƙonin jinin. Sannan kuma a lokacin nan sun mallaki hankalinsu, sun san matakai na kariya da za su bi wanda za su kare kansu daga samun attack ɗin sikila ɗin. Kamar yadda ce wurin sanyin nan, akwai mutum in dai yana da sikila, in dai sanyi ya zo, ya san hanyoyin da zai bi ya kare kansa, zai riƙa avoiding ɗin sanyin, ya riƙa nisanta kansa da sanyin kansa.
Na'am, ƙwarai da gaske. Shi karan kanshi,
Yawwa, ya riƙa ba zai riƙa yawan shan amfani da ruwan sanyi ba, zai riƙa ɗan amfani da abu mai ɗumi-ɗumi da kaya masu kayan sanyi da dai sauransu. Yawwa, sannan kuma ya san duk hanyoyin dai da abubuwan da suke tayar mai da ita, zai lura da su ya abin gannan ya kare kansa, saɓanin yaro. So sannan kuma sai tambaya ta gaba da kai shine maganan waraka. So a likitance dai har yanzu gaskiya warakar sikila ɗin akwai, zan ce akwai ko a'a, amma dai a nan dai mu nan inda muke, so abu ne dai wanda yake yana da a nan dai mu nan bai zo nan ba a nan Najeriya, yawwa, ko ba haka ba, ko dai da ya zo dai to ba kila ba nan ba dai a nan Kano ba.
Tukuna bai
Kuma abu ne wanda gaskiya za a ce za a ɗauki abu ne wanda dai yana buƙatan masana, sai an yi bincike mai zurfi kafin a tabbatar da cewa mutum zai iya amfana da wannan waraka ko ba zai amfana ba. Ana yi ba kuma lallai a samu dacewa ba, ko ba haka ba, kuma za a kashe maƙudan kuɗi sosai masu yawa, ba ƙananan kuɗi ba.
Subhanallah.
Su saboda haka dai yawanci dai abin da dai ake ta faɗakar da jama'a a kan sikila dai shine dai matakai na kariya, cewa kada ma a haifi mai larura, shine dai babban abin ganna.
Matakan kariya,
In kuma Allah ya kaddara haka ta faru, to Waɗannan dai matakai da ake bi, duk abin da zai tayar da ciwon shine a yi ƙoƙari a kiyaye shi, a riƙa shiga cikin gidan sauro.
Allah ya Sai a ta bin matakan kariya. Na'am.
Sannan kuma yauwa kada, saboda malaria tana saurin, malaria ita karan kanta ma ko da ba sikila dama tana shan jini musamman ga yara.
Subhanallah.
Tana sa jinin mutum ya ragu musamman ga yara. So ballantana kuma ga wanda yake da sikila. So duk matakin da za a ɗauka na a kare su daga cizon sauro, a yi ƙoƙari a kare su, a riƙa ba su magani na rigakafin malaria wanda ake ba da a asibiti su riƙa amfani da shi.
Subhanallah.
Akwai kuma magani na ƙarin jini wanda za su riƙa amfani da shi, wanda zai ƙara taimakawa wurin ƙarin yawan jininsu, da kuma magani wanda zai ɗan ƙara musu ƙarfin garkuwar jiki, da kuma abinci.
Na'am.
Abinci kala kala musamman ganyaye da 'ya'yan itatuwa dai da duk wani abinci mai gina jiki wanda zai ƙara musu yawan ƙarfin garkuwar jikinsu ya kuma ƙara ya masu ƙarin jini. So matakan kariyar nan, sai kuma a wannan gwaji da ake yi na kafin aure, wanda idan an ga alamun mutum saurayi da budurwa ko bazawari ko da bazawara dai za su yi aure, in an ga suna ɗauke da jini wanda in sun haɗu akwai yiwuwan ƙila su haifi mai sikila, a ba su shawara cewa su haƙura.
Na'am.
So waɗannan dai ire-iren waɗannan su ne manyan matakan kariya dai waɗanda su ake amfani da su gaskiya.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri likita. Aka ce laifin daɗi ƙarewa, duk da alhamdulillah mun taɓa baɓe da yawa, sannan a bayanai sun fito insha Allahu. Fatan masu kallo da sauraron mu za ku yi mana uzuri, a lokacin namu zai dasa aya a nan, ko wannan shiri zai dasa aya a nan saboda ƙarancin lokaci. Sannan Allah Ubangiji muke roƙo ya ba mu ikon amfana da dukkan bayanan da muka yi, musamman cututtukan da dukkan muka tattaɓa, saboda suna da alaƙa da maudu'in mu na canjin yanayi gabaki ɗaya. Duka duka a nan babu abin da ya rage sai mika godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kawo mu ƙarshen wannan shiri, sannan sai saƙon godiya da jinjina ga Dr. Muktar Mahmud. Dr. Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Allah Ubangiji kuma ya mai da Dakta gida lafiya. Sannan godiya da jinjina ga asibiti Malam Aminu Kano, musamman a ɓangaren da likita yake shashin kula da lafiyan al'umma.
Amin, amin.
Allah Ubangiji ya ci gaba da taimakon ku da ƙarfafa ku akan wannan aiki na al'umma tare da mu gabaki ɗaya. A madadin shugaban shirin Umar Alhaji Yusuf, sai wanda suka taya mu ɗaukan hotuna, sai Ammar Muhammad Suleiman da shi ne injiniyan da ya sada mu da ku, ko in ci Malam Rabi. Allah Ubangiji ya kai mu mako mai zuwa. Ni Usman Muhammad Alhassan nake cewa wassalamu alaikum warahmatullah.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.